ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في صيد البحر. Ai an san mutum ya ɗau harama, an haramta mishi saidul barri ko? To shin saidul bahari ma ya haramta gare shi ko ya halatta? Halal ne ko haram? Halal ne. To babin da ya zo na farautan teku kenan, cikin ruwa kenan. Qala wa haddath, ma'ana dabbobin da ke cikin ruwa in an farauto su, me ke hukunci game da wanda yake ya ɗau harami ko kuwa yake cikin halal?
Kama kallahu. Za a iya kiransa wannan kamar su kenan. Saidul bahari.
Eh, saidul bahari a ce me? Menene su?
Shine kamar kamun kifi.
Kamun kifi. To bahar aka ce tawa abin da ke cikin ruwa duka, amma sun aka ce su, me ake nufi?
Kifi kawai.
Kifi kawai. Haka ne? A Hausa ka tabbas ce. Eh? To.
Kuma an kama wata bakin kamar kwaɗo yarwa.
To kaji ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Haka ne?
Eh, haka ne.
A'a, in kana da magana sai ka yi. Wani lokaci abin ba za ka ba shi suna kai tsaye ba, sai ka fassara shi.
Na'am.
Sai ya zama duk wanda ya sani shi ma ya sai fassara da abin da aka fassara mishi. In ka ba shi suna to ka kai ka takaita faɗin abin. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الرحمن بن أبي هريرة. Kaga nan sai ka ja layi kenan ko? Anna Abdurrahman ibn man? To wata rana an ce ma Abu Hurairah ya taba aure. Sai ka ce gashi nan sanadin Imam Malik, anna Abdurrahman ibn Abi Hurairah yana da ɗa ma sunan shi Abdurrahman.
Ya yi aure.
Ya yi aure kenan ko? To in bai aure ba ya zai kai. Haka ne?
Ya bar masallaci.
Eh?
Ya bi cikin masallaci.
A'a, ba lallai ya zama ya bar cikin masallaci ba, ya bar suffa, dukkatin suffa inda suke taruwa kenan, wurin suffa kenan. Akwai maji tsakanin wanda suke taruwa, to kaga irin kuma wasu Allah da kenan. Wai kai ina Hausa ka take, ina ka koyi Hausa da kai? Ka ce ya bar masallaci.
Ma'ana abin da muke nufi wannan suffa ɗin da ake ganin kamar a nan ya rayu kawai.
Eh, ya bar zaman masallaci. Eh, to kaga wannan ma ya fi dama, amma ya bar masallaci yabo ne ko zargi ne?
Za a iya fahimtar zargi.
A Hausa rigar siliki ko?
Na'am.
Anna Abdurrahman ibn Abi Huraira, cewa Abdurrahman dan Abi Huraira, sa'ala Abdullahi Ibn Umar, ya tambayi Abdullahi dan Umar, amma lafazal baharu fanahahu an aklihi. Yace ya Abdullahi dan Umar, abin da teku ke turowa ke turowa ya fito da shi a cikin ruwa, me ne ku? Sai ce a'a, kar ya ci. Farko abin da nahahu kenan ko? Qala Nafi'un, Nafi'u ya ce thumma qalaba Abdullahi Ibn Umar, bayan ya ba da fatawa kuma sai ce kai, sai ya juyo ya ce ku bani alqur'ani in gani. Fada'a bil mushafi, ya ce ku bani alqur'ani, aka miko masa alqur'ani, sai karanta wa uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum, an halatta muku. Kaga zai soke wancan fatawa da ya bayar kenan, yayi fatawa da abin da ayar ta faɗa. An fahimta? Kowane ne kai, kowane ne kai, ba lalle ne duk abin da zaka faɗa ya zama ka dace ba a ciki. Amma da yake su yardan Allah suke nema, in ya faɗa ma ya ga abin da ya fi, sai dawo nan da nan ya ce ga abin da yake daidai. Kai kuwa fa yanzu sai an sha wahala, sai da dabaru da kwane-kwane, ba za ka iya fitowa ka ce ka yi kuskure ba. Shi kuma har abada, har abada ɗan adam ba zai taɓa zamowa mutum ba, jarumi ba, sai ya yarda da kuskure. Eh, sai ka yarda da kuskure. Abin da farare turawa tsaye, ka yarda da kuskure. Na yi kuskure, sakaci na ya haifar da kaza. Gobe za ka yi?
La.
Na yi kuskure, sakaci na ya haifar da kaza, gobe za ta yi? Ba za ta yi ba. Gaskiya na yi kuskure, sakaci na ya kawo yara suka lalace. To sai ka tun da ka gane kuskure kuma ka yadda, me kake nema yanzu? Gyara kenan kake nema. To amma duk mai gida shi yana ɗaukar laifuffukansa ne duk ya ɗora kan matarsa, shi baya kuskure. Ita kuma laifinta duk kuskura kurinta duk sai ta ɗora kan mijinta. To banda Najeriya, ina Najeriya tun biyu ke ba muna faɗa ba, gashi dai Najeriya ga kurakurai, ai ga kuskure an yi an gani. Shugabanni sun ce ba su suka yi ba, talaka sun ce ba su suka yi ba, to waye kuskure? Eh, kuskure shi ya kansa, to kuskure ne. Ka yadda gaskiya ne sakaci na ne, ke haƙuri. Ita ma gaskiya sakaci na ne. Ita wajenta akan samu sauƙi, takan yadda da ta yi kuskure. Amma namiji yadda ya yi kuskure gaban matan shi yana da sauƙi?
Ko kuma don an fi ƙarfin
Yana da sauƙi? In ko ba shi da sauƙi, to ba ran da za mu taba cin nasara a cikin rayuwa. Ba ran da za mu taba cin nasara a cikin rayuwa. Saboda nasara da komai yana da ka'ida fa. Komai da ka gani Allah da ya halicci halittarsa ya sa ka'idoji a kan rayuwar da ya halicce ka a ciki. In ba zan yadda ni na yi kuskure ba, ita ke kuskure kullum, to shi kenan ba zan taba zamowa mai mutunci ba. In ba za ta yadda ta yi kuskure ba, sai ni ke kuskure, ba za ta taba zamowa mai mutunci ba. Sai wanda ya kuskure ya yadda ya yi kuskure. In ya yadda ya kuskure, za a kama hanyar gyara kenan. An fahimta? Rayuwar fa ba wata rayuwar tana da wahala, amma kuma wata aba ce mai wahala ba fa. Allah ya halicce ka, ya halicci maza, ya halicci mata, sai azurta ka, sai ya sa maka wani arziki. Wannan arzikin shine sha'awa. Sha'awan shi ke tunkuɗa ka, shi ke tura ka zuwa neman abu, neman abinci, neman tufa. Sha'awa shi ke tura ka zuwa neman aure, neman kaza da kaza da kaza. To amma in ka yi auren sai ka manta da wace hanya zan bi in ji daɗin wannan auren da na yi. Dukkan mace tafi kowa kyau, ka je ka auro ta, wallahi in baka bi sharaɗin da aka gindaya ba, wallahi ba za ka ji daɗin ta ba. Allah ba zai hore maka ita ka ji daɗin rayuwa da ita ba. An fahimta? Sai in ka bi ka'idan da Allah ya shimfida. Allah madaukin sarki a cikin aure ya ginda ya kawo ayoyi guda nawa? Libasun lakum wa antum libasun lahunna litaskunu ilaiha bainakum mawaddatan wa rahma. Wallahi tallahi wa'annan sai ka kawo su, mawaddatan wa rahma. Ina mana mawaddatan wa rahma? Soyayya da tausayawa, wa rahma da tausayi da tausayawa. Kaga yadda kake tausayi, soyayya din suna ne ɗaya da ya ƙunshi abubuwa. Mutum yana son matarsa, yana son ƴarsa, yana son gyatumarsa, uwarsa, ba haka ba ne ba? Tana son ɗanta, tana son mijinta, tana son ubanta, duk sunansu so, amma ma'anarsu ɗaya? Ma'anarsu ba ɗaya bace ba. Ka yi ka lura ka gani, ƴarka yaya kake son ta? Kana tausaya mata, ba ka son ka ji wani abu ya same ta. Tun lokacin aurenta bai kai ba za ka yi ta asusu, kana sa adashi don ka tara kuɗin me? Kuɗin me? Kuɗin aurenta. Matarka da ke karkashi ka tare da kai da ita kuka haifi wannan ƴar, ita ma iyayenta na son ta suka sallamo ta suka kawo maka. To me yasa ita baka kulawa da hakkokinta haka? An fahimta? Wallahi tallahi duk mace da zaka ɗauko a duniyar nan, ba yadda za a yi ka ji daɗinta sai ka bi tsarin da Allah zai hore maka ita. Menene tsarin da Allah zai hore maka ita? Mawaddatan wa rahma. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna litaskunu ilaiha. Wannan ayoyin guda uku yanzu in aka ɗauko su aka ɗora kan rayuwa, rayuwa za ta tafi da wahala. Mawaddatan wa rahma ɗin nan misali ɗaya malamai suka ce, ko ka zamo mai mutunci insani, ko ka zamo anani ko asabi. Insani shine mai mutunci, anani asabi shine mara mutunci. Mara mutunci. Suka ce duk sa'an da kike son ‘yarki ta je inda za a kula da ita a kiyaye abin nan ɗinta, ɗanki ya je auro wata ya kawo gidan baki kula da ita ba, kin zama anani, baki da mutunci. Yadda kike son ‘yarki haka za ki so ‘yar da ɗanki ya je auro. Haka kai ma Yadda kake son yarka haka zaka so yar da ka je ka ɗauko ka kawo. To ai lissafi a gani, duk sa'an da matarka ta yi laifi za ta ce ta yi laifi, ta baka haƙuri. Haka ake ko ba haka ba ne? In kai laifi fa a wajen matanka, kowa dukka baki ne, kowa masumi ne, masumi ne. Ka taba yadda cewa ka yi laifi? Ka taba yadda ka ji laifi? To ka zama masumi kenan. Isma kuma ne Allah madauki sarki, shi annabawan Allah da Allah ya ba su. In ta yi laifi ta ce gaskiya na yi kuskure, na yi laifi, ka yi haƙuri. Ran da kai ma ka yi laifi sai me?
Sai ya ansa laifin.
Ka ce me?
Haƙuri.
Yi haƙuri. Wallahi ba haka yi ba, ka yi daidai ba, ka kauce hanyar da zai sa ka ji daɗin rayuwa. Duk sa'an da ta ci arzikinka aka ba ta ɗan kuɗi, sai ta yi durkusa ta yi mai godiya. Kai da kake cin arzikinta kana godiya? Menene arziki? Ma bihin tufi'a. Arziki shine abin da aka amfani da shi. Iya girki, a shirya maka abinci mai zaki mai daɗi, ba arziki ba ne ba? Yaushe ka zo ka tarar da abinci ka ci ka ji daɗi, ka gode mata ko iyayenta? Amma ran da aka yi kuskure cikin abincin fa, an yi adalci? To wallahi sai an yi adalci, da adalci duniyan nan ta tsaya. Manzon Allah ya aika Abdullahi bin Rawaha, ka je Khaibara wajen Yahudawa ka ƙirga dabinansu, gonakinsu da menene da menene. Da Abdullahi dan Rawaha ya tafi, Yahudawa da'iman da'iman Yahudawa makaminsu menene makaminsu? Mata. Sai suka shirya matansu kyawawa, suka ci kwalliya, suka yi komai dan me? Cin hanci, don su ja hankalin wa? Abdullahi dan Rawaha. Abdullahi dan Rawaha na zuwa bai damu da kyawawan matansu da kwalliya ba, ya ce ku Yahuda da ku da karnuka da khanazir duk ɗaya kuke a wajena, amma wallahi ba zan cuce ku ko ɗaya kwayan dabino ɗaya ba. Suka ce bi haka mati samawati wal ard bihi ghalabtumuna. Da me?
Adalci.
Da adalci sama da kasa suka tsaya, kuma da adalci kuka rinjaye mu. Sun sani ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum. Ya ce da adalci kuka sama da adalci kuma kuka rinjaye mu. To shi yasa duk abin da ba a yi adalci ba aka yi zalunci a ciki fa ba za ka ji daɗi ba. Ba wai abu ne na mutum ya yi abin da ran shi ke so ba, a'a, yaya ka'ida, mai ka'ida ta shimfida. Ce ku Yahudawa da ku da karnuka da hanazir duk ɗaya ne a wajena, amma wallahi ba zan zalunce ku ko ƙwaya ɗaya ba. Da ce bihi kamati samawati wal ardu bihi ghalabtumuna. Ina mana bihi ghalabtumuna? Mishi me? Adalci. Da adalci kuka rinjaye. To shi sa adalci ba ƙaramin abu ba ne ba a cikin rayuwar musulmi fa. Adalci tsakaninka da matanka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da makotanka, tsakaninka da almajiranka, tsakaninka da malamanka, tsakaninka da abokan cinikinka, tsakaninka da komai da komai sai yayin sa adalci. In ba haka ba kada ka taba tsammanin cewa zaka ji daɗi yadda kake so, ba abin da kake so zaka yi ba. An fahimci wannan? Za mu iya fara gyarawa tun daga yanzu. Ka tabbatar da cewa wannan 'yar da kake aure ɗin nan jin daɗin ba hannunta yake ba, a jikinta yake, amma ba mallakarta ba ne, ba hannunta ba ba. Waye bayar? Sai in Allah ya ga dama shine zaka more ta ka ji daɗi yadda kake so. Duk sa'an da ka bata arziki za ta yi godiya, duk sa'an da ka ci arzikinta kana gode mata. An yi adalci? Ba daɗi ne?
To ya za a yi dole?
Eh?
Sai dai haƙuri dole. Ai gaskiya ce.
To in ba mu yarda da kuskure ba, ya za mu gyara?
Gaskiya.
Yaushe za mu gyara? Ita da kare da ita ɗin nan, ita ta kafa dokan, ita ta kafa shari'a, ita ta haramta zalunci, ita ta umurni da adalci. Waye umurni da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dab da ya bar duniya me ya ce? Allah Allah wa ma malakat aymanukum. Yana barin duniya yana wasiya da mata, sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Ba daɗi sai a hankali ana gyarawa, in ba haka duk wahalhalu za mu saura cike ba. Eh. Qala nafi'un fa arsalani Abdullah ibn Umar ila Abdurrahman ibn Abi Huraira Innahu la ba'sa bi aklihi. Bayan ya ce kar a ci, da ya karanta ayan Alkur'ani ya ce maza maza ka je ka ce ma ɗan Abu Huraira la ba'sa bi aklihi. Gyara aka yi ko ba gyara aka yi ba? To adalci kenan aka yi. In ka ji girman kai, a na yi fatawa kuma zan zo soke fatawar ka za ka sai shi kenan, sai a je ana shirme, sai a je ana kuskure, sai a je ana kuskure. Wannan fatawar kan san zuciya ka yi ta, in ma farko da gaskiya ka yi ta, ga nassi ya tabbatar ma cewa kuskure ne, in baka gyara ba ka mutu ka bar wannan fatawar, mutane suna nan suna aiki da wannan fatawar, kai kuma ana nan ana yi ma azaba wajen Allah. To me amfani, me riba, me ka cike da akwai riba? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن سعد الجاري مولى عمر بن الخطاب أنه قال يتي سألت عبد الله بن عمر عن الحيتان يقتل بعضها بعضا. Na tambayi Abdullahi dan Umar ina labarin kifaye, kifi a cikin ruwa, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, sannan ya yi sama. Aw tamutu saradan, ko kifi da ke mutuwa, kifaye da suke mutuwa a cikin ruwa saradan saboda tsananin sanyi. Faqala laysa biha ba'sun, ya ce babu laifi, za laysa biha ba'sun, ba laifi. Me kenan, za a ci kenan ko ba za a ci ba? Za a ci kenan. Qala Sa'ad thumma sa'altu Abdullah ibn Amr ibn al-As faqala mithla zalika. Sa'annan na tambayi Abdullahi dan Amr dan As, shi ma sai ya faɗi kwatankwacin haka, ma'ana ba laifi, za a ci kenan ko ba za a ci ba? Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an Abi Salamah bin Abd الرحمن عن أبي هريرة وزيد بن ثابت أنهما كانا لا يريان بما لفظ البحر بأسا. Suna ga su ma ba sa ganin laifi da abin da teku ya je ya me in ki waɗannan da suka mutu a cikin ruwa ba teku zai jefo da su bakin teku, ya ce halal ne a ci. Kifi sharaɗi ne sai an yanka shi. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن ناسا من أهل الجار قدموا فسألوا مروان بن الحكم، وإن سكت تنبي مروان ابن الحكم عما لفظ البحر أبن تيكو جيفو أوجي، فقال ليس به بأس، يشي أي با ليفي za iya ci kenan. Wa qala sai ce amma izhabu ila Zaid bin Thabit wa Abi Huraira fas'aluhuma an dhalik, ku je wajen Zaid dan Sabit da Abu Huraira ku tambaye su wannan hukuncin muji. Thumma atuni fa akhbiruni bima za yaqulani, sa'annan ku sake dawowa ku zo ku faɗa min me suka, wani hukunci suka zantar game da wannan mas'alar. Fa atawhuma, sai suka zo masu, fasa'aluhuma, sai suka tambaye su, faqala, sai suka ce la ba'sa bihi, babu laifi. Fa'atau Marwana fa akhbaruhu, sai suka zo wajen Marwana ibn al-Hakam sai suka bashi labari. Faqala Marwanu qad qultu lakum, ya ce ai na faɗa muku hukuncin ɗaya ne, ai na faɗa muku, da ba haka ba ne ba za su kalle ni ko mulki na ko ƙarfi na, a'a, sai su ce a'a ba haka ba ne, tunda sun faɗa ba ruwansu da ni ko me na faɗa, abin da suke tsoro Allah. Qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce la ba'asa bi akli al-hitani yasiduha al-majusi لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في البحر هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Kaga Imam Malik yayi wani istinbati mai ban mamaki, ya ce kifin da ba majusi ya je ya so ya kamo za a ci ko ba za a ci ba? Yace ai manzo Allah ce huwa at-tahur ma'uhu al-hillu maitatuhu, bai ce sai musulmi ba, duk wanda ya kamo za a ci. An fahimta? Qala Malikun, Imamu Malik ya ce wa idza ukila zalika maitan fala yadurruhu man sadahu. In ya zamana in za a ci kifi, bataccen kifi, to wanda ya farauta kifin ina ruwanka da ba majushe ne ko ba yahude ne? An fahimta? In ya zamana kifin ya halatta a ci shi mai
Maita.
Maita, ina wannan maita mushe kenan ko sai a ce matacce. In aka ce matacce ya fi daraja kenan ko. In ya zama na ya halatta a ci shi matacce, to wanda ya farauto shi na ruwanka da shi?
Babu.
Ko musulmi ne, ko ba majuse ne, ko ba nasare ne, ko ba Yahudi ne, ba abin da ya ma zafi. Babu tahrimi akli kulli zinabin min as-sibai. Babin da ya zo na an haramta cin dukkan dabban da ke da mai wannan hakoran da ake farauta da su, fika kenan. Duk dabban da ke wannan, kaman su kaza, kaman su kaza, kaman zakanya, damusa, waɗannan da suke da waɗannan abubuwa an haramta cin naman su. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ثعلبة الخشني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أكل كل ذي ناب من السباع حرام. Duk dabbobi mafarauta din masu wayanda suke da fika haramun ne a ci naman su, ba a cin naman su. قال وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم عن عبيدة ابن سفيان الحضرمي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكل كل ذي ناب من السباع حرام. قال يحيى: قال مالك: وهو الأمر عندنا. يجي حكا يجي أكسم مدينة ما. باب ما يكره من أكل الدواب. Babin da ya zo abin da haka dabbobin da aka hana a ci da waɗanda aka ba da izini a ci. An fahimta? Ko kowace dabba ce ta haramta? Kowace dabba ya halatta a ci? A'a, sai an bayyana. قال حدثني يحيى عن مالك أن أحسن ما سمع في الخيل والبغال والحمير أنها لا تؤكل. يتي الخيل دوكي، والبغال da alfadari، والحمير da raku da jaki، أنها لا تؤكل، وأن باء namansu. لأن الله تبارك وتعالى قال، يتي سبود الله مدوكين سركي يتي: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. لتركبوها وزينة، don ku hau kuma wazina. To me ya hana ci a nan? Don ba ambace cewa a ci ba? Sai ce a'a, wanda Allah ya ba da izini a ci zaka ga abin da ya fada. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala fil an'ami, a cikin dabbobin ni'ima, litarkabu minha wa minha ta'kuluna. An fahimta? Eh, wancan hawa kawai aka ba ku izini ku yi, wannan ku an ba ku izini ku hau, sa'an nan kuma ku ci naman su. An fahimta? Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala: fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Fakulu minha, ku ci daga cikin su, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da alqani' wal mu'tar. Imam Malik ya fassara su ƙarshen hadisin. Qala Malik: wa sami'tu anna al ba'isa huwa al faqir. Yace na ji an ce al ba'is shine talak al faqiri, wa anna al mu'tarra huwa az-za'iru. Al mu'tarra kuma shine wanda ya zo ziyara ko wanda ya zo roko kenan. Qala Malik: fa zakara Allah al khayla wal bighala wal hamira lirrukubi. Abinda Allah ya ce za a hausu ne wa'annan kadai. Wazina. Wa zakara al an'ama lirrukubi wal aqli. Qala Malik: wal qani'u huwa al faqir aidan. Al faqir talaka kenan ko, da wanda yake zuwa ziyara da wanda yake zuwa nema ko? Eh, me?
Ai ita ce ƙarshe aka fara.
Ai an karanta ko? Aka yi me? Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mutar. Ba karanta ba?
Liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
To ba shi cikin nan ke. To da kawai gari tun safe, talaka nawa ka ciyar? Ya kamata muna yi fa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Duk rayuwar da muke fa kan bukatunmu muke ma fa. Rayuwar da muke kanmu muke ma fa. Rayuwar da muke yi kanmu muke yi. Da gari ya waye zuwa yanzu, ka ciyar da talaka, ka kira wani kayi mai nasiha, wani talaka ka taimaka masa, wanda ba shi da in kaza ka yi mishi, har dare ya yi, kanka kaɗai kake yi mai aiki. Babu wani aiki na imani da kai ma wani ɗan uwanka.
An fahimta? In an waye gari zuwa yamma sai kai tunanin gani me na yi ma Allah, me na yi ma addinin Allah. In kai lissafi za ka duk abin da kake ma kanka kake yi, ba ka yi ma wani ba, ba ka yi ma wani ba. Wa ka ba ruwa ya sha? Wa ka ba abinci ya ci? Wa ka taimaka da nasiha? Wa ka karantar? Wa kai komai? Duk abin da za ka yi kanka kake ma. To imani ba zai samu ɗimi ba kenan. Ayyukan imani shine ka yi ma wani. In dan kanka ne, ka bar kanka yunwa mana ka gani. An fahimta? To wannan aikin alkhairi kuma ya karkasu. Yin alkhairi, bayarwa, mutane sun karkasu. Wani in za ka zo ko ya ga alaman talauci ba zai baka ba, sai ka roka kuma ka nuna abin da ya faru, gobara ce aka yi, ko kaza ne babu, ko kaza ne babu. Wani wannan zai sa ya tausaya ya bayar, in ba haka kai ba ba zai bayar ba. To sai wannan ya haifar da me? Wanda duk ya zo yana so sai ya karya. Duk gyara in baka iya gyara ba sai ka shigar da barna a ciki. Ya san in ba haka ya faɗa ba za ka bashi ba, shi kuma yana so sai ya me?
Sai ya ƙarya.
Sai ya karya. Wani yana ganin alamar baka da hali sai ya taimaka maka. Wani cikin bayan Allah managarta, mai roko ya zo, mai bara ya zo ƙofar gida ya yi, sai shiga ya ɗauko ya bayar. Matarsa tana kallo ya ɗauko ya kai, da zai dawo kuma gida sai zo yana kuka. Ta ce me ya zafi? Ka yaro ya nema ka bashi, me yasa kake kuka? Ya ce da na jira shi har ya zo ya roka, ban je na nemi inda yake na bashi ba. Lissa'il wal mahrumi aka ce. Wannan kujerar tana da wahala ko? Wannan kujerar da wahala ko? Wannan kujerar da wahala ko? Eh? Hawanta da sauƙi? Eh, sai mazaji. Ya ce da na ƙyale shi har ya zo ya roka, ban je na neme shi na bashi ba. Umar bin Abdulaziz yana zama khalifa, ya ce wanda ba shi da albashi, ba shi da aiki, a sa mishi albashi, kuma lokaci na kai a kai a bashi, 25 a kai a bashi, kar a jira sai ya zo ya roka, ya zama haƙƙinsa kenan. Wani sai ka je ka roka, ka ce mishi kaza ne kaza ne, haihuwa aka yi min, mai yiwa ya tausaya ya bayar, in ba haka ba zai bayar ba. Wani kuma yana ganin alamar baka da hali zai baka. Wani kuma kana zuwa kana roƙo sai ya ɗauko ya baka. Dan Allah dukkan su matsayin su ɗaya yake a wajen Allah, lissa'ili wal mahrumi, haka Allah ya ce.
Ba ɗaya ba.
Wannan rowar da ake yi ita ta haifar da in ka je gyara fa sai ka san yadda za ka yi gyara ba. An fahimta? Ana fahimta? In ka ce zan hana kaza a cikin yaki da kaza ɗin nan, kana tarbiyyantar da wayansu su masu taso ciki. Eh? Duk waɗanda ke kwana yunwa ɗin nan yanzu duk masallaci komai sacewa ake, har cikin masallaci sata ake. Waɗannan da kake yaki da su ɗin, kafin ka gama da su wayansu kuma sun taso, su ma haka suka saba. Dole ya sa sun shiga me?
Sata.
Dole ya sa sun shiga me?
Sata.
Kuma ba za su iya dainawa ba.
Saboda daɗi.
Takalma ɗauka ake yi, duk abin da ka aje cikin masallaci ɗauka za a yi, komai aka aje ɗauka za a yi. Saboda me?
Matsuwa.
Wani zai faɗa ma gaskiya ba ni da abin da zan ci, na fito gida ba mu da komai, zai ɗauki takalmi ya je sayar naira 50 ko naira 100. Kafin ka gama da wa'ancan da suke da wahalar sha'ani ɗin, kana tarbiyyantar da wayansu ne fa baka sani ba wallahi, waɗanda suka fi yawa. Shi yasa sai ka san yadda za ka fama da waɗannan, kuma waɗannan ana gyara su.
Na'am.
To shine an cimma nasara ke. An fahimta?
Na'am.
Sanadiyar rowa kana kallon ja kuke gyara na da sauƙi ne.
Ba yi da sauƙi.
Sha kuke gyara na da sauƙi ne.
Gaskiya babu.
Wallahi Umar ibn Abdulaziz ya sha wahala wurin Hajjaj ibn Yusuf, duk sarakunan baki ɗaya masu halifofin, yana kai matsala na kai kansa ran da aka rantsa aka yi mubaya'a da shi. Duk wata tufa mai tsada ya daina saka ta, matarsa duk ya ce ko matarsa ya ce duk gwala komai yake kawo na baitul mali ne, gidanmu gidan mulki ne, ba harka ba halaliyar mu ba ne.
Nan da nan ya canza kayan shi, almajiri ma ba zai saka ba. Me ke gaban shi? Yaya aka yi, yaya musulmai suka kwana yau? Sun kwana lafiya ko akwai mai jin yunwa? Yana saye shi kenan marsumu, yana cewa kai ka rubuta wuri kaza, wuri kaza, duk musulmin da ba shi da sana'a, ba shi da kuɗi, ba shi da aiki, a bashi abin da za a bashi kowane wata, kuma kada ya shige 25 ga wata, kuma kada a jira shi sai ya zo ya nema, a je a neme shi inda yake a bashi. Wata rana ya zo ya tsaya ya ce kai ka kawo rajistan baitul mal, nawa ke cikin baitul mal? Ya ce ai watan da ya wuce dirhami 1000 kadai aka cire. Ya ce dirhami 1000 kadai aka cire baitul mal. Ya ce shi ma an je duk an yawo an gaba inda an je da kuɗin an rasa mai karɓa, kowa ya wadatu. Ya ce to ai ba Dimash kadai ne ƙasar Afirka, aka ce Afirka an je an yawo kwararo bakin titi duk loko da kwararo da loko da komai, ba a samu wanda zai karɓa ba, kowa ya wadatu. Duk shedan ne yake zuwa yana mana kutuba. In dambu yayi yawa baya jin mai, in dambu ya duk kowa a gidan shi, me yasa dambun gidan baya yawa? In dambu yayi yawa a ƙara man, a gani zai yi ko ba zai yi ba? Sai a ninka man ya fi dambun yawa. Haka Allah yake yi. Eh, haka Allah yake yi. Allah tun da ya halicci dambun shi ba ran da dambu ya fi mai yawa, ruwa da abincin da tun da aka halicci duniya ake shan ruwa, ruwa ya kare, ake cin abinci, abinci ya kare, ake shan iska, iska ta kare, ake shan rana, rana ta kare, har abada. Wallahi rashin iya tafiyar da al'amurra ne da son zuciya da son rai.
Dambu ya ƙari mai baya ƙara.
Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisan. Wa qaddara fiha aqwataha, ma ma'ana wa qaddara fiha aqwataha? Allah ba zai taba halittar mutum miliyan 100 a Najeriya ya ba su arzikin miliyan 100 babu ɗaya ba, sai dai ya ninka, yudha'ifu liman yasha. To sai ya saura tafiyar da al'amuran. Duk abincin da zaka sawo ka cika gida, in uwar gida ba ta tashi ta yi abinci ba za kwanan yunwa. An kwanan yunwa ne don babu. In uwar gida ta ɗauka ta yi tabziri, ta ɓarnatar, ta zubar ko ta bayar, za a kwanan yunwa. An kwanan yunwa ne don babu. Duk mummunan tasarrufi ne, mummunan tasarrufi yake kawo. Har gobe duk wanda ya ce maka Najeriya ba ta da dukiya, ba ta da arzikin da za a duba kowa, wallahi tallahi bai faɗa ma gaskiya ba. Ka kalla ka gani, ai babu kuɗin da za a yi kaza, babu kuɗin da za a yi kaza. Wane da wane da wacce da aka je aka binciko biliyoyi, ina suka ɗebo su? Wajen Najeriya suka ɗebo? Ina suka ɗebe su?
A Najeriya.
To ya aka yi?
Dama ƙarya ne.
Me ya ba su dama ma suka, a ko da gaske, me ya ba su dama ma su suka samu suka ɗebi duka? Saboda waɗanda suka cancanta ba a ba su ba, dukiyar suka ta taru a ofishinta ko a ofishinsa, to me zai yi da su? Sai ya yi mai da ce an ɗauka an kula da mutane al'umma, ba yadda za ka yi ka zo ka tarar da dukiyar da ba shi da amfani a ofishinka balle ka sace. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a taɓa samun wannan daman ba. Sa'an nan kuma waɗanda suke yaudarar mu, su suke yaudarar mu. Za a yi yunwa a duniya, don Allah wa yake haifar da yunwa a duniya? Wallahi tallahi turawa ne. Wallahi tallahi turawa ke haifar da yunwa a duniya. Kuma su yi ta faɗa. Arzikin da ke duniyan nan, ba za a ɗauki arzikin da mutum miliyan ko biliyan za su ci shaja a kera makami da shi. Wannan makami rana ɗaya za a bamfiɗi, za a yi ƙona shi ya tafi. Asarar me aka yi?
Dukiya.
Ai asarar dukiya mai ɗimbin yawa kuwa. Arzikin da mutane za su ci su wadatu, sai aka tattara duka aka je aka kera makami. Ka kera, ya kera, na kera, to me ake jira? Tashin hankali.
Husuma.
To sa'an nan kuma mutane suna zaune, wannan yana noma, wannan yana kiwo, wannan yana sana'a, wannan yana kaza kaza kaza. Aka je aka far musu da tashin hankali, hankali sai tashi, suka sheka da gudu suka je wajen me?
Tsira.
Wajen tsira.
Noma ya tsaya.
Komai zai tsaya.
Suka taru mutum 1000 ko mutum na waje ɗaya, sa ce ba su da abinci. To ina za su samu abinci? Dole zaune suke. A lokacin da suke sana'a zuwa ce ba su da abinci? Suna abinci ai. Me ya kawo babu abinci? Har koransu aka yi. Wannan ya shiga jirgi ya je ya bi Libya, za shi kasan Turai. Wannan ya je ya shiga za shi Italiya. Wannan an fada cikin jirgi, an fada cikin ruwa. Me ya haifar da wannan? Kun je kun tayar musu hankali kasashensu. Kafin ku je ku tayar musu hankali kasashensu da iyayensu, ana rayuwa da noma da kiwo da sana'a da menene, kowa a wadace ki. Aka je aka tashi hankali, kowa ya sheka da gudu, za shi Libya, za shi Italiya, za shi kasan Turai, za ana tafiya jirgin ruwa ya faɗi ya nutse, ana faɗa a ce mu 'yan gudun hijira ba su da abinci, ba su da. To ɗan gudun hijira ina zai samu abinci? Yana sana'a ne? Ɗinki yake ko noma? Ba abin da zai yi. Kumar mutane su zauna lafiya, ku ga yadda arzikin Allah zai yadu a duniyan Allah. Ba wanda ya kawo wannan masifu duka fa, wallahi tallahi sai Turawa. Har addinin Musulunci, har khilafa ta fita hannun musulmai, me aka sani? Takobi ce, kibiya. A lokacin da musulunci ke jagoranci duniyar nan, ta zauna hannun musulmai aka shekara 1000. Lokacin an kera AK-47, an kera bindigogi, lokacin an kera bama-bamai, an kera makaman nukiliya, ba wanda ya kera. Su suka zo suka kawo wa'annan duka. Su suka zo suka kawo wannan duka, suka gallaza ma duniya, duniya ta fita hayyacinta. Kowa ya kera yana, sannan kuma kowa na shakkan kowa. Ku daina mana a zauna lafiya. Ku daina, ba sai a zauna lafiya ba. Babu ma ja'a fi juludil maita, alaysa kadhalik? Babin da ya zo na dabban da ta mutu mushi ba za a ci namanta ba ko? To fatar ta fa, za a ɗauki kirgin ko fatan a yi amfani da kirgin ko fatan, ko a'a, tun da mushi dabban ta zama mushiya ba za a yi amfani da ita ba. Shine abin da wannan babin zai karantar da mu. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود عن عبد الله بن عباس أنه قال، يتي سيدنا عبد الله بن عباس الله يكرم سيدا، يتي مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بشاة ميتة. Manzo Allah ya shige wata akuya, tunkiya, rago, menene, ta mutu mushi. Mushi yake. Kana a'taha maulatan li Maimuna. Dabban manzo Allah ne ba wata baiwa ta Maimuna, sai ga dabban ta mutu, ta zama mushi, mushi yake. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, da manzo Allah ya ga dabban ba ta da amfani, ta mutu mushi kenan. Sai ce afalan tafa'atum bi jildiha? In dabba ta mutu ba a cin naman mushi, to ai za a iya yin amfani da fata. Faqalu ya Rasulullah innaha mayyitatu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama hurrima akluha. Ai cin naman ta aka hana, amma fatan ta, kirginta, in aka je aka jeme ya halatta, ya halatta. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن ابن وعلاء المصري عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دبغ الإهاب فقد طهر. Duk fatar da aka ce mai idza dubighal ihabu, duk fatar da aka je mai faqad tahura, fata yi ta yi mai ta tsarkaka. Mushe, wannan mushe ne, ragon mushe ne, ko kuwa naman mai ne, ko kare ne, ko mai, duk abin da aka je mai fatarsa ya tsarkaka kenan ko. قال حدثني عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أمه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أن يستمتع بجلود الميتة إذا دبغت. Manzo Allah ce duk dabba mushe, duk dabba, duk abin da ya mutu mushe, fatansa in aka ɗauki fatan aka jeme, Ya tsarkaka, za a yi amfani da shi kenan. To wannan yana faruwa, yana fitowa ne da ba san yanzu ai an daina yin waɗannan. Da shekaru 60 baya duk ɗan sanda ko soja in ya zo zai sallah shi ya zare beltin shi ya ajiye. Kun taba gani? Har yanzu ana yi? Da yaushe? Shekara 20? A shekara 20 an daina wannan, ya jima. Zai kai 50 ko 60 lokacin ma waye ke ɗaukar soja ko ɗan sanda a cikin mutane? Ba a ɗan ɗauke su musulman kirki ne ma? Ko ya fi kowa musulunci ba a ɗauke to shi yasa in ya zo zai sallah shi ya zare beltin ya ajiye, saboda beltin fata ce, ba a san ina aka samu fatar ba, shi yasa najasa ba fatar ba za ta yi sallah. To amma yanzu fa an fahimta ko da beltin ake sallah ba komai ko akwai laifi? Eh? An karanta hadisi? Yan sanda da sojoji suna karanta hadisi ne?
Suna sauraro sosai.
Eh? To shi kenan. To Imamu Malik ya ce babu ma ja'a fi man yuttaru ila akl maita. Imamu Malik ya ce babin da ya zo na bayani wanda ya shiga cikin halin larura da zai ci naman mushi. Naman mushi yaya halin shi kasance? An ba shi dama ne yayi abin da ya ga dama ko kuwa a'a, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Shine kawo yasu masaloli masu wahala kuma masu kyau, masu kyakkyawan fahimta. Qala haddathani Yahya an Malik anna ahsana ma sumi'a fi ar-rajuli yattaru ila al-maita. Yace abin da mafi kyau abin da aka ji a cikin mutum ya larura ta kama shi zai ci mushi, annahu ya'kulu minha hatta yashba'a, wai zai ci har sai ya koshi. Wa yatazawwadu minha, ya riki guzuri, fa in wajada anha ginan tarahaha, ya ci ya koshi ya ɗauki guzuri ya tafi, in bai samu komai ban yunwa ta kama shi ya ci, in ya samu ya wadatu kabarin shi ya jefar. An fahimci wannan? Mazhabin Imam Malik, mai larura in ya ci naman mushe ko ya ci abin da bai halatta ba zai ɗauki guzuri, in tafiya ta yi tafiya ya samu abu mai kyau sai ya jefar da wannan. An fahimta wannan magana? Wannan ba ta da ba rigima a ciki ko? Qala Yahya wasu ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik, waɗannan su ne mas'alolin da suke bukatan manyan malaman fikihu kamar Imamu Malik. An ar-rajuli yattaru ila al-maitati ay akulu minha wa huwa yajidu thamara al-qaumi aw zar'an aw ghanaman bi makanihi zalika. Yace mutum ne larura ta sa shiga mushe zai ci, a inda zai ci mushe ɗin nan kuma ga gonan mutane abinci ya fito a ciki, ya zai yi? Ya zai yi? Wannan mushe naman mushe ne. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Wannan darura za ta sa ya ci. To ya ci mushe a lokacin inda yake ɗin nan ga gonan dabino, dabino ya sauko, ko ayaba ta sauko, ko abinci dai na mutane, gonan mutane ba su ba shi izini ba, gashi ya sauko ya fito. Wanne ne ya fi mishi, ya ci mushin ko ya ɗauki abin nasu ya ci? To za mu ji fatawa ta Imam Malik da ke nuna kaifin fikin Imam Malik. Qala Malikun, sai Imam Malik ce in zanna anna ahla zalika thamar aw az-zar'i aw al-ghanami yusaddiqunahu bi daruratihi hatta la yu'adda sariqan fatuqta yaduhu, ra'aytu an ya'kula min ayyi zalika wajada ma yaruddu bihi ju'ahu. Ga mushe, ga gonan mutane. Sai Imam Malik ya ce in yana kyauta zaton cewa in ya rabu da mushin ya ci wannan gonan mutane ɗin, za su fahimci cewa ɗan larura ne, ba za su fahimce shi cewa ɓarawo ba ne, balle a je a yanke hannunsa. Ya rabu da me? Ya ci me? Ya ci wannan abin. Amma yaushe? In ya kyautata zaton cewa waɗannan mutane na yi musu bayani ne ɗan larura ne, za su fahimta. Amma in ba za a fahimta ba, za a fassara shi da ɓarawo ne, in an kama shi mai za a yi mishi? Za a yanke hannun shi. To lokacin da a yanke hannun shi da ya ci mushi, wanne ne ya fi sauƙi? An fahimta? Wala yahmilu minhu shay'an wa zalika ahabbu ilayya min an ya'kula al-maita.
In ya ci gonan nasu, ya san suka tambaye shi musu bayani, wallahi kaza kaza, za su fahimce shi. Amma in ba za su fahimce shi ba, za su fassara shi da me? Barawo. In an fassara shi da barawo sai me? Sai a yanke hannun shi. A'a, ya ci mushen kenan. Wa in huwa khashiya alla yusaddiquhu, in yaji tsoron ba za su gaskata shi ba, wa an yu'adda sarikan bima asaba min zalik, a ɗauke shi cewa ɓarawo ne saboda abinci da ya ɗauka ya ci. Fa inna aklal maitati khairul lahu indi. Kaga adalci Imamu Malik, a lokacin ya ci mushe shi a wajena ni ya fi mishi. Me ake gani game da wannan magana ta Imam Malik? Eh eh eh, a yanke hannunsa, don da an fahimci kuskure game da barawo ne, hukuncin barawo zami za a yanke hannunsa. To me yasa wannan maganar ta zo? Mai larura aka ce sai akwai larura. To ga laruran, ga kuma abinci. Abincin akwai shakka akan abincin da zaka ɗauka ka ci ɗin ba mushe ba ne, mushe wannan mushe ne, wannan kuma abinci ne ba mushe ba. Amma wannan mushe in ka ci ka fita, amma wannan abincin masu shi in sun ganka ka ɗauka ka ci, za su kasa fahimtar ka kai ɗan larura ne, sai su fassara ka da ɓarawo, sai a yanke hannunka. Wanne ne ya kamata a yi? Ya ci mushe. Haka Imam Malik ya faɗa ko? Walahu fi aklil maitati ala hadha alwajhi sa'a. Haka Imam Malik ya ce sai ya ci nama mushe din. Ma anni akhafu an ya'du adin mimman lam yutarra ila almaita yuridu istijazata akhdhi amwal an-nas wa zuru'ihim wa thimarihim bidhalika biduni ittirarin. Qala Malik wa dhalika ahsanu ma sami'tu. Imam Malik kenan, ina gudun kar wani ya zo sai yana ya halatta dukiyar mutane da sunan larura, ya je ya ɗauka kaza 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 kaza. Ya ce wannan shine mafi abu mafi kyau da nan shi. An fahimci Imam Malik? Wayannan maganganu da Imam Malik ke kawowa da fatawa da zantuttuka shine su isa ba su ɗauki littafin Muwatta sun sa cikin sihahar sitta ba: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisai, Abu Dawuda, Ibn Majah. Saboda su hadisai suke kawowa. Muwatta kuwa kaga za a ɗauki ga fatawan Imam Malik, zantuttuka, maganganu she suka, amma in ba haka ba yana gaba da su duka fa. Imam Malik na gaba da su dukkan su, tun daga kan Imam Ahmad, tun daga kan Imam Shafi'i ma. Imam Malik almajirin shi ne Imam Shafi'i, Imam Shafi'i almajirin shi ne wa? Imam Ahmad. Ba haka ba ne ba? To amma littafin kuma yana gaba da kowa, amma waɗanda suka zo za su yi tsari suka ce za mu ɗauko littafan da hadisai kaɗai aka kawo a ciki, shi ne su yi abin da ya sa su kawo wannan tsarin kenan, sihahu sitta: Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawuda, Nisa'i, Ibn Majah. Wa'yansu su cire Ibn Majah su Addarimi, wa'yansu abin da suke kenan tsarin su ne. Kai ma an ka kosa cikin ilimin hadisi ka je ka kawo wani tsari, sai an duba in tsarin ka ya karbu dole za a karɓa, in bai karbu fa dole ka yi haƙuri. Ya yi haƙuri ne, ai ba fada ake da shi ba. Kitabul Aqiqa, littafin suna, a haifan ma mutum ɗa ko ya yi suna. Lokaci ya cika ko?
A da raguwa.
A an ɗan gaji kenan ko? Ba a gaji ba. Wani yanayi ne mai ban mamaki, wani yana shan wahala, ana ruwa kullum amma zafi kuma kamar lokacin wani irin yanayi kuma kenan ko? To za a iya gamawa?
Insha Allah.
Littafin suna, suna a haifan ma mutum ɗa ko ɗaya ya zai yi. Babu ma ja'a fil aqiqa. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن رجل من بني ضمرة عن أبيه أنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن العقيقة. أنت بي منظور الله صلى الله عليه وسلم جميل السنة، فقال لا أحب العقوق، وكأنه إنما كره الاسم. إيش أبانا سو العقوق سبو السنة، إنما أنا عقوق إما إياي تفندر إما إياي شيني العقوق. Wannan sunan ma'ana a daina amfani, ma'ana ba ta da sunan, ba shi da daɗi, amma aikin sunan ai shari'a ta yarda da shi ko. Wa qala man wulida lahu waladun Manzo Allah ce duk wanda aka haifa mata ko ya, fa ahabba an yansuka an waladihi falyaf'al. An haifa masa da yana so ya yanka rago suna, ya yanka, an ba da izini, ba haramun ba ne. قال وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أنه قال يتي وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين وزينب وأم كلثوم فتصدقت بزنة ذلك فضة. Nana Fatima ‘ya'yanta da ta haifa ranar suna shi a aske gashin, sai a je a ɗora a kan ma'auni fidda, kalat au fidda, sai a auna wannan gashin nauyinsa zai ba da nawa ne, gram nawa, wannan gramin kuɗin azurfa nawa ya kama, sai ka cire ka bayar, shi ke. Galibi baya cire, baya fin naira 50, ban san ko yanzu ba. قال وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن علي بن الحسين أنه قال وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين فتصدقت بزينته فضة. Ta auna aka ce ya kama gram kaza, sai ka ce gram kaza yau azurfa nawa ne? In aka faɗa maka sai ka cire kuɗin ka je ka bayar sadaka. Yadda ake yi kenan. Babul amali fil aqiqa, babin da zo na yadda ake suna. Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi'in anna Umara lam yakun yas'aluhu ahadun an ahlihi aqiqatan illa a'tahu iyyaha, wa kana ya'uqu an waladihi bi shatin shatin an adh-dhukur wal inas. Aka ce duk wanda ya zo ya ce ma Abdullahi dan Umar ai masa haihuwa yana son ragon suna, sai ya bashi. To shi kuma ka'idan tsarinsa, in aka haifi masa ɗa ya yanka ɗaya, in ya ce ɗaya, ɗa ne ɗaya ɗaya. A wani tsarin in ɗa ne a yanka rago biyu, in ya ce a yanka rago ɗaya. Abdullahi dan Umar da ɗa da ya duk ɗaya ɗaya ke yankawa. قال وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن إبراهيم ابن الحارث التيمي أنه قال سمعت أبي يستحب العقيقة ولو بأصفور. Wai uban shi ya ce ko ba komai a nemi sun so a yanka a yi suna. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أنه عق عن حسن وحسين ابني علي بن أبي طالب. Yace ai musu sayyidina Hassan da Husaini ai musu suna, tare da cewa Hassan da Husaini fa ba ciki ɗaya aka haife su ba, wannan an haife shi daga baya kuma aka haifi wannan. An fahimta? To amma nan sai aka mai da shi tagwaye kenan, yan biyu kenan ko. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه عروة بن الزبير كان يعق بنيه الذكور والإناث بشاة شاة. Shi ma haka ɗa da ya duk ɗaya ne, tinkiya za a yanka ko akuya ko rago. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce al'amru indana fil aqiqa, ya ce yadda al'amarin yake a wajenmu cikin yin suna, anna man aqqa fa inna ma yaququ an waladihi bi shatin shatin. Wanda duk zai suna in ɗansa ne zai yanka akuya ko tunkiya ko rago. Az-zukuri wal inas, maza da mata duk ɗaya ne. Wa laysat al aqiqatu biwajiba, ya ce suna ba wajibi ba ne. Walakinnaha yustahabbu al-amalu biha, amma mustahabbi ne. Wa hiya min al-amri alladhi lam yazal alayhi an-nasu indana. Yace haka wannan al'amari ne da mutane suke amfani da shi, suke yin shi a zaman a Madina. Faman aqqa an waladihi fa innama hiya bi manzilati an-nusk. Duk wanda zai yanka ma ɗansa da ya haifa, zai yanka ragon suna, kamar nuski, ibada ne, ibada ne. Wadda haya la ya juzu fi, kaman ibada zai yi, kaman layya zai yi, kaman hadaya, kaman menene da menene. Akan haka duk abin da dabban da bai halatta a yanka ta layya ba, kada a yanka ta don suna. An fahimta? Yace la yajuzu fiya aura'u wala ajfatun wala ajfa'u wala maksuratun wala marida wala yuba'u min lahmiha shay'un. Ba za a sayar da wani abu cikin naman ragon suna ba, wala jildu, ko haka fatan kuma ba za a sayar ba. Wa yuksaru idhamuha, a kakkarya naman kasusuwan, a farfasa a yi abinci.
Wa ya'kulu ahluha min lahmiha, mutanen gidan su ci. Wa yatasaddaquna minha, su ba da sadaka. Wa la yumassu sabiyu bi shay'in min damiha, ba za a ɗauki jinin ragon suna don a shafa matan ba. Wannan abubuwa ne na maguzanci. Eh? Ba me? Kwana 7 ne. Kwana 7 ne. Yaushe ake lissafi? Yanzu in an haifi ɗa yanzu, yau wace rana? Yanzu muna ranar me? Lahadi. Sai aka haifi ɗa yanzu. Ran yaushe ne suna? Eh? Mutum, eh? Mutum ba shi da dama me? Ya yi me? Yanzu aka haife shi. Za a fara lissafi sai a ce me? Eh? Litinin ɗaya kenan ko? Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. To shi a yi suna. Amma da ku lissafin ku sai a yi lissafin shi ranar Lahadi. Ma'ana ko bayan sallar asuba, bayan an yi assalatu, in ji Imamu Malik, ko bayan assalatu aka, bayan an yi assalatu aka haifi ɗan, ya kwana? Bai kwana ba. Sai a jira har gobe, ya kwana ɗaya kenan, sai a yi lissafi. Amma in jiya aka haife shi da daddare fa?
Kafin asuba ke.
Asuba ya kwana, sai a sa wannan cikin lissafi.
A ca muka yi kafin asuba ke. Kamar jiya.
Kai ba ka fahimta. Aka ce jiya da daddare, ka ce kafin asuba. Yaushe ne ka? Aka ce jiya da daddare, sai ce kafin asuba kenan.
Asuba ya ji na faɗa. Yau da ya ce asuba, sai nake so in faɗi abin da nake
In an ce da daddare, kafin asuba kenan, don da asuba ta zo an yi assalatu, dare ya gama. Ka fahimta? Ku ta karantar da shi Hausa. Eh? Ya fita tintini, ya fita dan da goyi koma kauye ko? Ba haka ba ne ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.